Jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun takaicin lokaci. Har ila kuna cikin sashen na Kaftan TV. A cikin wannan shine shirin jaridu da ke zuwa mu kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga yadda shirin jaridun wannan ranar Juma'a a wato ya kasance tare da abokiyar aiki Rashidat a wato Muhammad. Sannan daga bisani muka je wata lokaci, yanzu kuma lokaci ne da muka dawo, sannan muka shigo da bakon wanda mu tattauna da shi akan wasu muhimman labarai da muka kawo muku a cikin shirin jaridun wannan rana. Har ila dai bako ne wanda kuka saba gani lokaci bayan lokaci, wanda kuma wannan bakwa wani dan gwagwarmaya, dan siyasa, dan kasuwa, shugaban al'umma, wato Comrade Abdulrashid a Jibrin. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Barka da shigowa.
Da fatan an yi su lafiya.
Alhamdulillah, mun gode.
To haɗi layo dai, wato kusan jaridunmu babban manyan labarin su wanda suka ɗauka wato 'yan ƙasa shine a game da wato matakin da matatan mai Dangote ta ɗauka. In ka kalla, tun satin da ya gabata ne aka samu saɓani tsakanin ƙungiyar wato ƙungiyar dakon wato mai na ƙasa da kuma wato shi matatan mai na Dangote, a yayin da matatan mai ba da sana'a hukumance cewar zai fara kai mai gidajen mai a kyauta, a yayin da kuma ana kallon ƙungiyoyin wato masu man dakon kaya na fetur suna kallon cewar kamar wannan abu ya saba da tunaninsu, kamar ba haka wato ya kamata a yi ba. Kuɗin kuma har suka shiga yajin aiki. Daga baya hukumar DSS ta shiga tsakaninsu, aka samu aka sassaita. Ana kallon kan maganin wato shi matakin da wato kamfanin Dangote ya ɗauka kamar ya haƙura. Kwatsam kuma yau sai aka wayi gari da sanarwa har ya ma fitar da ranar da zai fara waɗannan jigilan mai daga matatan mai na Dangoten wato zuwa gidajen mai na wasu jihohi wato da ya riga ya zaino. Yan Najeriya suna tambaya kan cewar anya Dangoten nan ko ba da gaske ko yake ba sai ya murkushe wato farashin mai, wanda a daidai wannan lokaci 'yan Najeriya suke tsala ihu, wanda ya zama barazana wato a rayuwarsu. Ana kallon kuma waɗannan wato ƙungiyoyin masu dakon mai kamar sun jima suna cin karensu baka, yanzu kuma Allah ya kawo wanda zai laƙume su. Yan Najeriya dai suna ta fashin baki. Ba mu san yadda kai ka kalli wannan labari ba. Kana kallon matatan Dangoten nan zai kawo mafita ga al'ummar Najeriya?
To, na farko dai za mu iya cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Allah kuma ta'ala ya kare mu da lafiya, ya yalwata arzikinmu da arzikin 'yan uwanmu. Sannan duk inda muke, Allah ya ba mu kariya daga inda muka fito zuwa inda za mu koma. Shi dai na farko wannan wato attajiri namu da Allah ya yalwata mu da shi a wannan wato ƙasa tamu Najeriya, Aliko Dangote, shi dai mutum ne wanda yake yardajje kuma fitacce, sanannen ɗan kasuwa. Sannan duk abin da kake gani a sashen kasuwanci ba a samu tausayawa ba, to babu wani tsari da zai zo ya kawo tausayawa ga al'umma. Sa'an nan su waɗancan da kake gani sun daga jin wannan magana sun zara takobi, ai su makomarsu suke koma suke dubawa.
Ba ta 'yan Najeriya ba?
Ba ta 'yan Najeriya suke dubawa ba.
Dalili?
Makomarsu suke dubawa. Sakamakon kuwa man nan yanzu idan aka ce babu shi a ƙasa, ya kasa yalwata. Ko kai yanzu tunda ba da kafa za ka zo ofis ba, ko akwai jakin da gwamnati ta baka ka riƙa hawa ka zo?
Ban taba gani wani Abuja.
To saboda haka, to dole ne, wajibi ne, ya zama wajibi ne su su kalli abun nan da matsayin da ya dace, kuma dole su yi haƙuri. Sannan shi wannan bawan Allah, duk irin kayan tasarrafin da ka sani a ƙasar nan muhimman, ba wanda baya kasuwanci a kansu. Kuma alhamdulillah, a darajar nashin kake ganin ake samun wasu ɗauki daga wasu sassa. Kuma shi dai Aliko Dangote a nan ƙasas, ko gwamnatin tarayya bata isa ta ce ta zage shi ba ko ta kalubalance shi akan wasu abubuwa, saboda yanzu idan ka duba daga guraren da Allah ya mallaka masa kawowa yanzu, ba na tsammanin ma'aikatan da ke ƙarƙashin Dangote suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya.
A daidai wannan lokaci.
Ya wuce wai. Saboda ai mu muna zagawa kuma muna ganin yadda hulɗoɗin suke, kama daga inda spaghetti shi take, daga inda siminti, daga inda shinkafa, daga inda flowers, daga inda siminti, har kama yanzu da aka zo kan man fetur, tunda ba ma mu ga me aka yi akan man fetur din ba tukuna. Amma na tabbata in dai aka ce wannan tsarin Dangote ya riga ya fitar da shi, to insha Allah talaka ya gama ciwo a sashen man fetur da gas da sauransu. In Allah ya so ya yarda, talaka ya gama ciwo.
A sanarwar da shi kamfanin Dangote ya bayar cewar hatta ma wato su wannan ƙungiya na direban dakon kaya na fetur, ƙofa buɗe yake, za su iya zuwa wato su rijista da shi wannan kamfani domin ganin an haɗa ƙarfi da guya, domin ganin an tallafa ma wato wannan tsari da ya zo da shi na jigilar mai daga Wato matatan man shi wato zuwa gidajen mai.
Ciwon sa ya warke.
Baka kallon su waɗannan wato ƙungiyar direbobin mai, a mafiya yawanci zaka ga masu gidajen mai masu zaman kansu su suke da wannan mallaka. Ba gani tunda sun samu wannan dama, me zai sa ba za su je su miƙa wuya ba?
To ai abin da yasa kake ganin haka, misali su ma tasu mafita suke koma suke duba, tasu makoma mafitarsu suke nema su ma idan ka duba, saboda abin da za su kalla, saboda nan suka iya ba su san me zai faru a can ba. Eh, amma inda sun san me zai faru a can, duk wani dan adam da ka sani so yake idan gari Allah ya waye in ya fito nema ya ga ya samu. To insha Allahu mu dai fatan da muke musu, Allah ya ganar da su kuma su ɗauki wannan abin da muhimmanci don tallafa ma shi wannan attajirin ɗan kasuwa da Allah ya azurta mu da shi, don kuma abubuwa su yalwata. Sakamakon mu kuma talakawa, ai sai nasun ya yalwata ya biyu, sannan mu na ƙasa za mu samu. Amma in aka ce nasun bai yalwata ba, bai yiwu ba, ba yadda za a yi mu samu wani sauƙi sassauci. Illa iyaka in ka ce sassaucin gwamnati, doka za a baka. Yanzu in ka ce misali kana kalubalantar gwamnati da kaza, ko kuma ka ga kuskuren da gwamnati ta yi, abu ne wanda ike idan ka aika da sako kafin ya iso ma a waiwaye ka ya zama aiki. Amma in ɗan kasuwa ne fa, yana da right da zai je ko ina, kuma kana da kowane lokaci da za ka iya zuwa ka tunkare shi ku yi magana da shi filla filla. Dan kamar yanzu misali, yanzu kaga shi wannan magana a Dangote da kake magana, duk mutumin da ya so ya ga Dangote cikin ƙaramin lokaci zai gan shi.
Kai tsaye.
Ya wuce wai. To amma sabanin gwamnati fa, In ka sake ƙaramin alhaki, ciyaman na karamar hukumar ku kana iya zuwa kai mai sallama gida ce ba za ka gani ba.
sai ka wasu matakai.
Me ya ciyaman kuma? Dattin aljihu. Wai me ya ciyaman? Ai ciyaman kai dai Allah dai ya sauke kawai. Amma dai abubuwan da yake gudana, masu mulkin nan sai dai mu ta musu addu'a, Allah Ubangiji ya shirya su kuma ya sa su gane daidai daidai ne, kuma ya saka musu tausayin wato al'ummar da suka zaɓe su a zukatansu. In sun ƙi ji kuma ba za su ƙi gani ba, in kuma sun gani to insha Allah ba za su ga da kyau ba, in dai ba su tausaya ba, in dai akan talaka ne. Don yanzu talaka ya daina da yadda da yaudarar a zaɓe shi, a zo zaɓe a bashi taliya, a bashi wannan, a bashi wannan, wai don biyan buƙata. Ba za ta yiwu ba. Ai a zaɓen cike gurbin da aka yi, ya kamata in ka gani ka ga aya.
Haka.
A kan guraren da suka je suka dinga barnar kuɗi, kuɗin da baka taimaki 'yan uwanka ba, wanda ka ya kamata a ce kafin zaɓen ne za ka tattallafa wa al'umma, wanda ya ji daɗin ka zai je ya zaɓe ka ko ya sa wasu ma su zaɓe ka. To amma babu wannan, ka kama ka riƙe sai ranar biyan buƙata ka ce za ka ba zai yiwu ba.
wato kamar har ila yau Wato a satin nan a taron majalisar dattawa, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin cewar wato a yi wani tsari wanda farashin kayan masarufi wato zai ƙara yiwu ƙasa, ko kuma a ce zai yi ƙasa warwasu, wanda ana kallon tun a kwanakin baya da gwamnatin tarayya ta buɗe bodoji ana shigo da kayayyaki, an kalli yadda kayan masarufi a wato yake sauka. Ina tasirin saukan kayan farashi ga mabukata, wato masu siya kenan, da kuma manoma a daidai wannan lokaci, wanda wasu na kallon cewar lalle ga masu siya wannan abun murna ne, amma kuma ga manoma ana kallon ta wani ɓangaren wani ya sayi taki 50,000 ko 60 ko 80,000, ana kallon kamar asara ce kawai ga ta nan gadin gadin ta tunkari manoma. Ya ka kalli wannan umarni na shugaban kasa?
Eh to, shakka babu, shi dai idan ka kalli bayanin shugaban kasa, bayani ne wanda yake yin shi bisa ga tausayin al'umma, na farko kenan. Sannan na biyu, su yanzu manoma idan ka duba, ka san ita rayuwa da ike komai yana hannun Allah, tunda a yanzu ɗin nan idan ka kalle mu za ka ga wani fari ne, wani baki ne. To Allah ne kaɗai ke iya daidaita komai ya zama kowa ya yi arziki, ko kuma Allah ne ke iya daidaita komai ya zama kowa ya samu tsiya. To saboda haka idan in ka kalli kai duba da haka, lokacin da amfanin ya yi tsadat a daidai irin wancan lokacin, kowa kuka iki, masifa ta yi yawa, masifa ta yi yawa. To amma da aka ce an samu raunin haka din, dole talaka zai yi kuka. Sakamakon misali ka sai taki buhu ɗaya, ka yi noma ka samu buhu 3 ko buhu 5 misali, to ka ci biyu, kusan sai ka sai da uku zai maida maka kuɗin takin. Kaga an zama wani abu daban kuma. To amma duka abin idan aka ce kama abin kyakkyawar fahimta da kuma duba, Sannan in zamun zuciyarka ya zamana kullum kana tare da takawa. Wannan Ubangiji zai ba mu mafita.
Na'am.
Insha Allahu rabbi.
Na'am.
Allah zai ba mu mafita, tunda shi ma takin sannu a hankali, sannu a hankali zai karye, zai faɗi irin yadda baka tsammani.
Zai faɗi. Na'am, wanda wasu ana kallon da 3,000, 4,000, kila na sa ran zai da wannan gaban.
Insha Allahu rabbi, taki shi ma sai ya karye ruturutu, shakka ba.
To amma mafi yawanci ana kallon waɗannan abubuwan da suke faruwa, misali kamar taki da kuma abin da ya shafi kayan masarufi, ana kallon kamar 'yan kasuwa a baya suna ɗaya daga cikin wanda wato suka ci wannan moriya, yadda kawai yadda ka ga dama kawai za ka tsawwala ma abinka kuɗi. Yanzu kuma ga wata gaba da aka zo, amma kuma 'yan kasuwa ke ji kamar sun fi kowa ihu, muryarsa ya fi fita.
Eh, to ai abin da yasa shine kullum abin da nake gaya maka, ai to shi dan kasuwa mai ribarsa in ya kasa a saya. To ai ba a sayan ba, baranta ne ya ce ya samu wani abu. Ai dan kasuwa dole dama sai an saya yake da magana. Amma ba a saya ba, ka kawo yau, ka kawo gobe, ka kawo jibi, ba wanda ya kula ka. To kaga kenan dole zuciyarka sai ta zama wani abu.
Na'am, a wato a jiya gwamnatin jihar wato Kano ta Abba Kabir Yusuf ta ba da sanarwar cewar tana shirin wato baiwa ƙananan hukumomi yancin gashin kansu a faɗin ƙananan hukumomi da ke jihar Kano guda 44. Kwatsam 'yan Najeriya sun suka ji abin ya zama musu da mamaki, wanda ana kallon gwamnatin tarayya a kwanakin baya ta ɗauki wato gononi kacokaf ɗinsu ta maka su a kotu, wanda dai a ƙarshe kotun koli ta yanke hukunci akan da a baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu, wanda kuma sai ake kallon abin har yanzu yana wato tafiyan kwagwa, sai ya tafi kuma sai ya dawo, amma daina jin ɗuriyan wannan maganin. Kwatsam kuma sai gashi gonan Kano jiya wato ya ba da wannan sanarwa. Yaya ka kalli wannan sanarwa da ya fitar?
To wannan sanarwa da ya fitar wannan gwamna, in ka ga dama ka ce min dan Kwankwasiya. Wannan gwamna Allah ya saka mai da alkhairi.
Na'am.
Saboda ni tun da nake ma, tun da aka zo dimokuraɗiyya, ban taɓa ganin gwamna da ya taka rawa gani irin wannan gwamna na jihar Kano ba.
Kamar ya?
Alhamdulillah. Saboda duba da yake a matsayina na ɗan Najeriya mai cikakken yanci, ina zagayawa guri daban-daban daga 44 local government ɗin nan da suke a cikin jihar Kano, ba inda ba na shiga. Sannan mafiya rinjaye ba ɗaiɗai ne, ɗaiɗai ku ne guraren da gwamnan nan bai yi aiki ba. Ɗaiɗai ku ne wallahi. Saboda haka mu daga irin wannan kullum muke ƙara gaya wa mutane.
Kai ka gani ne ko labari aka baka?
Wannan abin da na gani ne. In kuma kana so in lissafa maka shikenan, sai in tattaro su in lissafa maka. To saboda haka idan ka kalli abin da idan duba, duk abin da za ka kalla a siyasance, shi yasa kullum muke ƙara ga a matsayinmu na shugabannin al'umma waɗanda suke kuma masu jini a jika, shi yasa kullum muke nuna wa mutane cewar wato ku guje ma miyagun ɗabi'u kuma ku kyautata mana wajen zaɓen shugabanni na gari. Mu ai abin da muke nufi kenan, nagartakka muke kallo.
Kullum kiran ku kenan.
Kullum kiran mu akan al'umma mu kenan, saboda nagartakka muke kallo. Sannan kuma wato ba ma kallon wani jam'iyya a matsayin rigarka, saboda kai wannan kai ne ka san abin da ka ɗauko a zuciyarka. Amma mu in muka duba dai muka ga kai mai tausayin al'umma ne, mai kuma kyautatawa ne bisa ga adalci yadda ya dace, to fa lillahi alhamdihi, mu ko ka san mu ko baka san mu ba, masu ingiza mutane ne su zaɓe ka a duk jihar da kake. Tun da duk jihar da kake ba mu da inda ba mu da al'umma, kuma waɗanda alhamdulillah muna yin magana daidai da juna, kuma muna gane juna, muna fahimtar juna. Saboda haka idan Allah ya yi maka wannan wato kyawawan ɗabi'u a ainihin ƙarƙashin dimokuraɗiyya, to shikenan sai mu maka alasan barka, kuma sai mu ƙoƙari mu ga mun maka wani kyakkyawan tagomashi wanda zai zame maka alkhairi kai ma bisa ga sakamakon abin da kawa al'umma.
Kwatsam sai aka ga wato tsohon ɗan takarar jam'iyyar wato shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, ya ziyarci tsohon shugaban ƙasar Najeriya a Goodluck Ebele Jonathan a daidai lokacin da siyasan Najeriya ta shekara 2027 wato ta ƙara ɗaukan ɗumi. Ana kallon yau ka ga wannan ɗan siyasa da wannan ɗan siyasa, ko kuma ka ga yan social media su haɗa wannan. Ana kallon shin yaya ka kalli wannan ziyarar da shi Peter Obi wato kai ma Jonathan, wanda wasu ta yi kirari ko ake harsashen cewa zai iya fitowa takara a jam'iyyar PDP na shugaban ƙasa?
To ai wannan abun da kake gani ba sabon abu ba ne.
Na'am.
Yawwa, a kwanakin nan ma an yi ta cece ku can ga Kwankwaso ga Bola Ahmad Tinubu. To saboda haka don ka sa farar riga, ni na sa bakar riga, ba yana nufin kai mai farar riga kai ne dan aljanna ba, mai bakar riga dan wuta.
Yawwa, saboda haka abun da muke kallo a nan shine mu dai kullum kowanne shugaba da yake a nan ƙasas, ai dukkan su ba wanda bai yi jagoranci mun gani ba. To saboda haka mu fatan da muke musu kullum, kowa duk wanda Allah ya sa sai su zuciyarsa, to muna roƙon Allah ya zama na shine zai jagoranci al'umma. To sannan kuma shi magana takara, abin da nake maka nufi da waccan magana shine don dan wancan jam'iyya ya je gurin dan wancan jam'iyya, ai ba wani laifi ba ne. Ba laifi ba ne, amma abun tunani din shine kada a rimbin ya riƙa zama da shatile da munafurci, ko dan dama wannan gidan siyasa ya gaji haka.
Adanta ne.
Yawwa, adanta ne wannan, dama sai an yi wannan, shi wannan kaman kwalliya ne a siyasance. So saboda haka wannan ba wai abin mamaki ba ne ka ji mutum yana waccan jam'iyya ya tashi ya koma waccan, wannan ma ya tashi ya koma waccan. Wannan ba wani sabon abu ba ne, mun sha gani. Wani ma sai an zo gab da zaɓe sannan zaka ga yayi tsalle ya ce shi ba nan yake so ba, kuma ga inda yake so. In kuma Allah ya sa da abincinsa, zaka ga ya kama a can ɗin.
Eh, to amma 'yan Najeriya suna kallon cewar ba rami, me ya kawo rami, wanda ana kallon an ɗauki tsawon lokaci ba taɓa ganin shi Peter Obi a wato Jonathan ba. Wannan kamar ba ɗabi'a ne irin na 'yan siyasa, ko kuma akwai wani abu ne a ɓoye wanda sai lokaci ya zai bayyana?
Eh, to amma ai ita dama sirrin rayuwa ai sai mai ita. Eh, sirrin rayuwa sai mai ita. Zai iya yiwuwa su je su tattauna wani abu, imma a nan ƙasar, imma da ya shafi ƙasar nan, imma kuma a waje. To saboda haka shi yasa zaka ga dole zaka gani cewar dole su zagaya su ziyarci junansu mana. Ai babu, to mu yanzu idan aka ce shugaba na faɗa da wancan shugaba, kai na ƙasa mai ina zaman lafiyanka? Babu shi ai. Mu ai abun murna ne ma ka ga shugaba ya ziyarci wani, wannan ma ya ziyarci wani. Ai abun murna ne gare mu talakawa inda ina muna da tunani da ganewa. Ai ya kamata.
To har ila yau gwamnatin tarayya ta ba da sanarwar cewar ta rage kashi 5% a game da wato harajin da ta sa na abin da ya shafi kira da kuma data, wanda ana kallon wannan gwamnatin kafin ta zo tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari da data za ka iya sayan shi akan 250 ko 300, da ta zo sai ta zungura shi ya kai 800 ko kuma 900. To yanzu ta cire wato kaso 5 a wato a cikin 100. Kana kallon wannan abu 'yan Najeriya sai murna da shi?
Ba wani murna.
A'a, saboda me?
To menene kashi 5 a cikin 100? A bakka ɗarin ta kashi 5 ɗin ta kashe kamana.
Eh.
Ba wani murna. Ba
To amma wanda zai je sama ya takali da ya fara ragewa.
Ba wata leda da zaka taka ka ce ka rage tafiya, ƙarya ne wannan. Duk abin da za a yi, in dai za a tausaya ma talaka, a tausaya mai bisa ga gwargwadon yadda zai ji daɗin sassaucin.
Wato abin da zai shiga zuciyar shi.
Amma ya za ka zo a ce maka zan ba da ₦100 don ka rage min ₦5, zan haƙura ma.
Ko?
Akwai masu irin zuciyata, kuma ba wai muna da shi ba ne, waɗanda suke wallahi gara mutum ya haƙura a matsayin gwamnatin da take mulkakka dai, ba wai biyan bashi ba, ba wani abu ba, ba kuma kasuwanci aka yi ba.
To ba ganin
kasuwanci ne ake yi aka ce an rage maka naira ko naira ɗaya ne aka rage maka, in ka sai abu guda 10 an rage ma naira
Ba ganin kila 'yan Najeriya suka yi haƙuri za a yi zai saukowa.
To yana ta ina zai sauko? Tun farkon me yasa ba a saisaita ba? Ai babu wani wanda shugaba da zai fito mu yanzu ya ce mana wai kasan mu babu arziki, wallahi mu za mu karyata shi. Kowane ne shi, in dai ya ce kasan mu babu arziki, za mu karyata shi. Don saboda mu mun san kasan nan tana da arziki mai yalwa, sannan mutanen ne sun kasa yadda za a yi arrangement sai kowa. To yanzu misali ba akwai doka a kasan nan ba? To shikenan yanzu sai kana hanya ko kana wani guri, shikenan sai mutum ya gwada zai ci ma mutunci, sai in ya ji ya yi magana da wani wanda yake a can sama sannan zai ƙyale ka. To me amfanin wannan? Kana ji kana gani kuma za a kama wani a kwakume shi aje sai an ƙwace mar abinsa. Me amfanin wannan abu? In za ka yi adalci, ana so ka yi adalci ne bisa ga kan kowa, da wanda ka sani, da Kirista da Musulmi da duk wani ko dabbobi. Idan kai musu adalci a bisa shugabancinka, alhamdulillah, dole mutane za ka samu addu'a, kai da kanka za ka samu natsuwa. To amma idan ba adalcin nan fa, kullum kai kenan in ka fito daga ofis ɗinka zuwa gidanka ma kana jin tsoron mutane.
To a ƙarshe, Sanata Ali Ndume, sanatan da ya fito daga jihar Borno, ya yi magana akan cewar kiraye-kirayen da ake wai shugaban Bola Tinubu ya soke shugabannin a wato rundunar tsaro, ya ce wannan kwata-kwata ba shi ne wato mafita ba. Ya kira kuma ga Bola Tinubu da ya fatali da wannan zance na 'yan Najeriya. Abin da ya kamata a yi musu shine cewar wato a ba su isasshen kuɗi, sannan kuma a ba su wato kyakkyawan horo ta yadda za a yi wato su tunkari wato waɗannan 'yan ta'adda don su murƙushe wannan harkar tsaro. Kana kan wannan magana na shi na kallai?
So shi wannan sanata da ya wannan magana na a kori wa'annan jami'an tsaro.
Eh, a kara kore su, ma'ana 'yan Najeriya suke kallon cewar mafita, tunda akwai shugabannin da nan tsaro, ana kallon kamar gazawar sai sa wato ayyukan ta'addanci ne ke ci gaba. Shi ne yake magana kan cewar Tinubu kare saurari wannan zance, kawai su dai jami'an tsaron nan a wadata su da kuɗi, Da kuma kayan aiki da kuma horo.
To, bari in gaya maka wata magana wadda ike in ka sani ma ka ƙara sani, in baka sani ba kuma ka yau ka sani. Saboda shugabannin tsaron nan da kake gani, duk wanda ya ce wai ba a ba su kuɗi, wannan zance ne irin na bakin na yawun bakinsa, amma ana ba su kuɗi. Matsalolin wannan bandit ɗin da kake kallonsa, matsaloli ne fa har yanzu a tattare da shugabanninmu rubabbu, waɗanda su makomar aljihunsu suke kallo fa.
Da na iyalansu.
Da na iyalansu, ba tattalin mutum ya zauna lafiya ba. Mu fa muna yawo a ƙasar nan. Duk kallon da kake mani a garin Abuja misali, zai wahala in kwana 10 ko a ce 14 ni ban tafi wani guri ba, saboda ina zuwa ina ganin yadda abubuwa suke. Amma wallahi idan ka kasafta daga ciki, wato daga cikin 90% misali, za ka iya samu kawai dukkan gurbabbun shugabannu ne muka samu, wato waɗanda suke so su cimma burinsu. Masu rawani nawa aka samu da haɗin baki da infomanci? Shugabanni nawa aka samu da infomancin? Wai kai za ka zo ka ga sirrin al'umma, ka kira wanda ike daji ya zo ya fal musu.
Wato abin yana da faɗi, yana da girma.
Yana da faɗi, yana da girma. To kai da ka ce a zo a ci ma wani, ai duk wannan yanzu in na zage ka ba ka rama ba, ba kai na zaga ba?
Haka.
To ai haka ne, dan ka ce wani izo ima wani barna, ran da kuma i gama da wanan nan, kai zai bakka?
Ina fa?
Tunda ya san burinka kenan. To saboda haka wannan rashin adalci ne da rashin tunani. Kuma mu Allah muna ƙara roƙonka da al'umma ya ƙara mana wato ainihin ƙarfin addu'a yadda su ma su dinga turmushe su suna kakkashe kansu.
To comrade, muna godiya. Za mu ɗan ji hutun takin lokaci, idan muka dawo za mu dawo gare ka. To masu kallon ma ila yau kuna tana sashen Kaftan TV a cikin wannan shiri ke zuwa muku na sharhin jaridu kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga ina maka sharhin jaridu wannan rana, daga bisani muka je wata lokaci, sannan muka dawo muka shigo da bakon mu a yanda muka karance da shugaba, ɗan kasuwa, ɗan siyasa, sannan kuma shugaban al'umma, sannan kuma ɗan gwagwarmaya wanda muka karance tare da Comrade Abdulrashid wato Jibril. Masu kallon mu, yanzu za mu je hutun lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku tamfatsa mashi tambayoyi ko kuma ƙarin bayani ko kuma ƙarin haske ga sharhin jaridun da muka kawo wannan rana. A dakace mana da nan ba da jimawa ba. Tujawa masu kallon, barkanmu da dawa daga hutun tikitin lokaci. To masu kallon mu, yanzu lokaci ne da aka yi ga nan buɗe layukan mu. Za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bako. Rashidat, barkanmu da dawa.
Yawa, barkanmu dai.
Comrade, barkanmu da dawa.
Kokari.
To kafin mu dawo gare ka, yanzu ga wani mai kira na farko, bara mu ji me ke tafa da shi. Da wa muke tare?
Ana yin ko tare da abokin aiki da wani magana ku, barka da safiya.
To Malam Bakar na wasu, da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah.
To barka da wannan lokaci.
A gurguje zan je ga magana tsaro Yusuf Lokoro, babban bako da shari daidai gwargwado.
Na'am.
Abin da ke faruwa wanda ke ƙara ɗaure mana kai. Lokacin shi duk jirgi da ba san da ya fito ba. Kamar da shi wanga sanata magana gade ba ne na sirri, babu abin da wanda suka rage ba mu ba da ba. Saboda kafin yanzu duk wurin mutum da suka fito ranar Monday ba su koma ba sai ranar Talata, ta kwana 8 suka yi. Amma wai abin da ya ɗaure mana kai kawai sai muka ga jami'an tsaro da shanu, ba mu jira ta kayan za a ba, ba mu ga waɗanda suka rasa rayukan su ba, barayi a ce an kaso ga su, amma an zo da shanu sai wajen 500. Ta yaya aka yi? Shanun da akwai wani satirin da tsakanin su ne da za ku je kan kuma ba a sai da ku, sai kun dawo sannan ne za a ce za a sai da ku saboda kun ɗauko dukiya al'umma. In kuma wannan yaudara ce. Maganar a ce wai a canza jami'an tsaro da sauransu ba duk shi ba ne. In dai za a bi tsakanin su da Allah za su yi ne. Kuma babu maganar kuɗi, babu rashin kuɗi, babu rashin kayan aiki, wallahi ko da babu kwata-kwata. Abu dai ne wanda suka samu nan cewa ga lokaci da suka ɗiba, Allah nuna mana lokacin. Sai magana hukumar zaɓe take cewa tana Allah wadde da masu kamfe kafin lokaci ya yi.
Yan siyasa ba.
Allah wadde da ita.
To.
Idan ta Allah wadde da su, Allah wadde da ita. Ai hakan yiwuwa ce tun da ita ce baka ci ba ka ci, ka ci baka ci ba, ita ce wanga abin. Amma babu matakin da ya kamata su ɗauka kan waɗannan mutanen saboda sun yi ƙaryan da ne ko ita ba ta da doka. Ya kamata a ce tana da dokar da za ta ce wanda dai ya kuskure ya kaza ba ta kake.
Doka za ta karya maka, ba ka kare ita zaɓe. Ko da wasa ta yi ta gama magana cewa ba ka shi to kamar ka sai lokaci ne ba, wallahi zan kai da gare ta. To Allah ya sai da mu ne, Allah ya sai da kira kuma ta yau sai magana kuma da zai Kano, magana da gaskiya ta fara kuma ko wani cewa ko ina kake, to in aka yi daidai ka ce an yi daidai. Gaskiya na jinjina mashi, Allah sa shi ma ba ya faɗa da fatan baki ba ne, saboda abin da muka ya kamata mu zama mu gani a Najeriya a aiwatar, ba wai a faɗi ba. Aiwatarwa shi ne wahala. Ubangiji Allah ya sa ya aiwatar da wanda na kai. Ina muku fatan alkhairi, wani ya da shi.
Abubakar da Hausa daga Kwantagoran jihar Neja, muna godiya da wannan gudunmawa na kare lokaci.
Muna godiya.
To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji ya kan layi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa makwacina.
A makocina, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina muka fatan alheri tare da bakin ka, Allah kuma mana da su gida lafiya.
To duka suna amsa tare da mu duka baki ɗaya.
Masha Allah, na ji shirin kanin jaridu. Zan je kai ne akan jaridar da take magana akan cewa shugaban wannan shugaban fati na jam'iyya suke cewa lallai an karya dokokin zaɓe, waɗansu suna abin nan. To ai mu muna ganin kamar Bola Ahmed Tinubu shine fa.
Hukumar zaɓe ne ta fito ta magana kan cewar a wato akwai wasu jam'iyyu da suka karya dokokin zaɓe yayin da suke fara wato yaɗa manufofinsu tun kafin lokacin yin kamfen.
To ai ina akwai wata jam'iyya da za ta zama ta jam'iyya ne mulki ce za ta da ta, saboda mashi a cikin Allah zai ka shekara 4, amma baka ma kai shekara, baka ma gama cika shekara tun kafin ma shekara 2 shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu ya fara neman yaƙin neman zaɓe. Saboda haka su ne shi ya zo in zai hukuntu, su ne zai su hukunta tare da jam'iyyar shi. Wannan kenan. Sai maganar ainihin ƙananan hukumomi da aka ce za a ba su yancin gashin kansu, gaskiya wannan abin alfahari ne, abin jin daɗi ne. Ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, lallai Abba Kabir Yusuf gaskiya ya cuta, lallai abin a yaba mishi ne. Duba ga cewa ƙananan hukumomin nan duk irin wasu aikace-aikace da za a ana yi ko a can baya, to za ga ƙananan hukumomin nan suke taka rawar ganin a zuwa su suke cikin kwashe ainihin waɗanda suke zaman banza su ba su aiki aikace-aikace da kwangila da sauransu abubuwa. Amma yanzu gabaki ɗaya duk ƙananan hukumomin nan gabaki ɗaya kuɗaɗen su suna nan a hannun ajiye gwamnati. Kuma an kan lura ka gani kai Abokan Malam Abubakar, za ga wannan aiki mai shi wayannan gwamnatin da suke aiki suke a cikin su, kuɗaɗen ƙananan hukumomi suna a hannun su. Yanzu ko in ka ɗauki ta shin ƙananan hukumomi 34 jiha da ake yi yanzu, ka shugaban ƙaramar hukuma ba zai iya maka aikin naira miliyan 1 ba. Duba ga cewar kuɗin ƙaramar hukuma yana hannun gwamna, shi kuma gwamna bai yin aiki. Ka gani, ya kamata duk abin da za a yi, ya kamata a ce gwamnatin jihohi yi tsoron Allah su saki kuɗaɗen ƙananan hukumomi, su ba su kuɗaɗen su, gwamnati su kawo aikata aikace na project project da sauran aikace aikace waɗanda talakawa za su kawo rayuwarsu. Duba ga cewa ana cikin halin haƙulaɗi a yanzu, wannan aikace aikacen zai iya kawo sassauci da talauci a kai. Allah Ubangiji ma Allah ya kawo shugabanni na gari da su taimake mu, su albarkace mu. Ku tashi lafiya daga Oga Abu Dabai.
To Abuwa daga Dabai, karamar kuma ɗanyen jihar Katsina, muna godiya da wannan gudunmawa naka. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. Waye kan layi?
Sale ne daga Lagos.
Malam Sale daga Lagos, barka da safiya.
Barkan ku da asuba, Malam Su da kai da abokan aiki.
Na'am, to duka muna amsa, muna jin ka.
Masha Allah, na ji kun karanto cewa an ɗan rage kashi 50 daga cikin kiraye-kiraye da data ko?
Eh, gwamnatin tarayya ne ta ba da sanarwar cewa an rage kashi 50, ai kashi 5 daga cikin 100 na abin da ya shafi kiraye-kiraye da kuma a wato data.
Yawwa, kashi 5, sa'an nan kuma an ɗan ƙara haraji a ɓangaren sufurin jirgin sama ko? Sa'an nan kuma sai an ƙara haraji kuma a wayansu gefe-gefe dai, ga sunan kare-kare dai ba iyaka, amma a nan an ɗan rage kashi 5 kacal ko?
A cikin 100 ba?
To ni dai a wajena ni babu godiya a wannan. Dai ban ga wani amfanin sa ba.
Malam Sale, wanda zai je sama ya taka leda ya ɗan fara ragewa.
Wannan babu wani taka leda. In taka leda ne, a rage kuɗin mai ko kuma ya sai a cire wa 'yan haraje haraje a ɓangaren sufuri da sauransu. Amma in ɓangaren sufuri ba ka rage mar kuɗi ba, wallahi tallahi babu abin da zai yi sauƙi a Najeriya. Don ba zai yiwu ba ka je kasuwa, za kana hawa mota ₦10, ka je kasuwa abin ₦20, za ka sai da ka ɗan samu ₦10 a kai ka samu abin. To yanzu in za ka hau motar ₦10 da Yanzu ya zama ₦500 ne. Sa'annan in za ka je ka so kayan nan akan ₦20, insha Allah kafin ya iso shagon ka sai ya koma maka ₦1000. Saboda haka in ba mai ɗin kuɗin mai aka rage ba, ni ban ga dalilin wannan ka ya riƙe ba. Ni da ɓangare na kawai babu godiya, a tashi lafiya, ra'ayi na ke.
To Malam Sale daga Lagos, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. Har ila dai ga layukan mu nan a gaban akwatin labarin ku, yadda za ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, karin bayani ko kuma tambaya ga bakon mu da muka tattauna da shi. To ga wani ya taho a guje, bara mu ji wa yake kan layi. Da wa muke tare?
Ba tare da Sufiyanu Samala ne daga Kaduna.
Malam Sufiyanu daga Kaduna, muna tare da kai.
Kora, barka da aiki da kai da aboki aiki.
Na'am, to barka da wannan lokaci.
Kuma muna ma babban bakon barka da zuwa da ya lafiya, Allah mai da shi gida.
Amin, yana amsa.
Amin.
To saboda yanayin lokaci, ni ma zan yi magana ne akan abubuwa guda biyu.
Na'am, a gurguje.
Kamar yadda ya faɗa, ni ma muna tare da ra'ayi da ya ce mai amfanin a ce datan na ana sayan ta 200 ne da wani abu, kun ƙara wa mutane ta ji wajen 900, 800, 1000. Sannan sai ce an cire kaso 5 wai cikin 100, to a bar shi ma mana kawai.
Ko?
Abu na farko kenan, ba wani sauƙi da talaka ji. Sannan lokacin da Tinubu ya hau kan mulki, kaga ana zaune kalau da 180 man fetur ɗin yana cewa man ne koma 900, 800. Duk wani sanadin abubuwa da ya kawo ƙasar yana cikin cire tallafin man fetur, kowa ya sani, ba wani abu ne a ɓoye ba. Ga Dangote, shi ɗan ƙasa ne, ya zo da kishin ƙasa, yana so. Na farko, kamar da babban bako ya faɗa, kaga ko ba komai kamfanin Dangote sun ɗiba mutane aiki ne da yawa a ƙasar nan, wanda mutane sun samu hanyar neman abincin su. To su kuma gashi yanzu, amma haka kuma yan kasuwa sun fito suna so su yi fito na fito da shi, saboda su, kamar da babban bako ya faɗa, don biyan buƙatar su ne, ba don biyan buƙatar Najeriya ba ne. Sai haka yanzu gwamnati ta ya dace ta riƙa jin tsoron Allah, a kalli mutanen da ake mulka a ƙasar nan, yanayin halin da suke ciki. Sai kuma maganan da ya akan maganar saukan farashin amfanin gonan nan, ka ga in ka kalla wani ci talaka manomi, kamar da ya faɗa, da shi a dinga addu'a masifa masifa ɗin nan Allah ya amfani. To amma daga ƙarshe yanzu muna ganin kamar wani sassa ne, wani ɓangare ɗaya ake taɓa, sauran ɓangarorin ba a taɓa. Shi ne abin da manoma suke kallo. Yau a ce kamar da ya faɗa ɗin nan, a ce takin nan ya rage kuɗi, shi ma siminti ya rage kuɗi, duk sauran abubuwan da talaka ya ma ya rage kuɗi, to a tafi haka mana. To shi ne muke fatan kamar da faɗa ko mana addu'a Allah ya kawo mana fita, Allah ya daidaita al'amuran.
Amin.
Amma da yawancin abubuwan nan an sani a fili suke. To Allah ya tashe ku lafiya, kuma Allah mai mana da bakon mu gida lafiya.
Amin. To muna godiya ɗan Kaduna da wannan gudunmawa naka a daidai a wannan lokaci. To yanzu haka kuma ga wani mai kira na gaba, bara mu ji da me ke tafi. Da muke tare? Da muke tare? To bisa ga dukkanin alamu wannan kiran kamar mun rasa ta. Da muke tare? To har da masu kallon mu, ga lambobin a gaban akwatin talabijin ku, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, karin haske ko kuma tambaya ga bakon mu. Ga wani mai kira na gaba. Wa alaikum salam wa. Barka da wannan lokaci, Suleiman Adebayo.
Masha Allah.
Na'am.
Ka gabatar da ni haka?
A ka gabatar da kanka.
Da farko ka karanta jaridar nan da kake magana kan da shi Sanata Ali Ndume yake ba shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu shawara akan kada ya canza wannan rundunonin tsaro da ba a ce magana.
Eh, kiraye kiraye da wasu 'yan Najeriya suke, lalle tana Voice of Liberty, je ka kai tsaye.
To a zahirin gaskiya wannan shi abin da a zahirin gaskiya mun mamaki kan yadda al'ummar ƙasar nan suka yarda da shi, kuma suka yarda da irin yadda yake ba da gudunmawa wurin harkar samar da al'umma zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Wanda in ka duba wasu wannan jami'an tsaro da ake magana a canza su, a zahirin gaskiya lalle sun cancanci a canza su. Saboda in ka duba ko a Amerika ana canza rundunonin tsaro. Sannan a Najeriya inda muke da matsalolin tsaro, tun da aka kawo wannan ministoci da su ana rundunonin tsaro, ba al'amarin nan sai dai ci gaba yake. Ko a yi shi al'umma cikin kwana suke da tashin hankali, ko kullum cikin kwana suke da biyan kuɗaɗen fansa. Jiya jiya, shekaran jiya nan na gaya maka, wato Lakoro, akwai wani da ake kira da dutse, akwai wani ɗayan ta'adda suka zo za su wadata mata shi, ya ce shi kan da zai sai dai in ba a yi a da a yi zai yi shara ko ne ya rasa ransa. Suka ce to shi kenan, tun da shi jarumi ne ko sai dai suka shi. Haka aka kashe mutumin nan a wa'annan yankuna na ƙananan hukumar wannan ƙananan hukuma ta Jirgin Local Government a garin Doki da Da mai yawa wa'annan mutane suna cikin tashin hankali da 'yan bindiga su suke wakiltar wannan wuri. Yanzu haka ne ta maka magana, wannan 'yan ta'adda suna nan wurin mazaunan su suna abin da suka ga dama. To kaga dole ne mu kira kira akan ba mu ga sauran tsaro daga wannan ministoci da wannan rundunar tsaro. Saboda haka dole ne a canza su, a kawo wanda za su yi aiki. Dole ne a kawo wanda za a ganin cewa su ma sun yi iya abin da za su yi. Ba wai an yi Najeriya don mutum ɗaya ko don mutum a ƙasa ce wadda Allah ya mu albarka, kuma dole ne a yi amfani da al'umma domin a samar da zaman lafiya a cikinta. Wannan shine gudunmawa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo da
To Suleiman Adebayo, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci, da fatan za ka yi sallan Juma'a lafiya. To ga kuma wani mai kira na gaba kafin mu koma gaba kwanan mu. Da wa muke tare?
Ana tare da Ibrahim Sharif Bashari daga Potiskum, Yobe State.
Na'am, to Malam Ibrahim Sharif, muna tare da kai.
To, maganganun da kuke yi, mutan gaskiya in ba an rage mana mai ba, man fetur da kuma rayuwa ta yanzu da talaka suke fama da wahala, suna wayo Allah, iyaka na budu wa iyaka na sakin mu dai Allah kai mu 2027. Mun san wanda za mu zaɓa.
Na'am. To muna
Suna wahala, talaka suna wahala, kuma ina gaishe ku, Allah ya taimake ku.
Amin, muna godiya da wannan gaisuwa taka.
A rage mai Najeriya akwai kuɗi, kuma siyasa ba su da imani kwata-kwata.
To.
Kokari akwai alheri a talaka. Ba ma jin daɗi mai, ya kamata Tinubu a gaya mar ya rage. In ba haka ba 2027 zai sha mamaki.
To muna godiya da wannan gudunmuwa naka.
To na gode, na gode.
Muna godiya, muna godiya. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba kafin mu koma gaba kwanan mu. Ka kashe wayan naka. Ba muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, hajiya.
Kuna tare da Hajiya Salamatu daga Katsina.
To masha Allah, kwana biya hajiya, ya Katsina?
Wani kwana biyu a na yi magana tun last week ina ganin.
To masha Allah, to muna tare da ke. To masha Allah, muna tare da ke.
Amma ba mu da wuta, haka nan dai muke ɗalibai don kwakwa, ba mu san dai abin da aka yi magana ba, sai dai dan abin da muka ji a rediyo.
To gashi kuma lokaci ya riga ya ƙure, magana daidai akan abin da ya shafi harkan tsaro. Muna kina da minti 1.
To shi kenan, abin da zan yi magana a kan shi, na ji an kama wannan wa sunan shi, ministan na kuɗi, kuma ƙarshen ta ba wani abin da za a yi. Ƙarshen ta kai gaskiya Najeriya muna fama da
Ministan kuɗi.
Wannan rayuwar, wannan mulkin, wani rashin ilimi ne ko ko me yake ja masu masu aita dama ga ba a san ma abin da ake yi ba. Mutane nawa aka kama a gurfanar da su a gaban kotu, kuma sannan ba wani abu ake masu ba, sai ka ji kwana biyu magana ta lalace, an anshi abin da aka ansa a wurinsa a shi kenan.
Hajiya, Hajiya, ministan kuɗi koko na ce ministan kuɗi ke magana koko tsohon shugaban kamfanin NNPC Mele Kyari?
A'a, shugaban kamfanin Mele Kyari ɗin nan.
Yawa.
Shi nake magana akan wai wanda aka kama shi da maƙudan kuɗi. Shi ne nake cewa mutane na wai su wa'annan ma shugabannin wani suka mai da mutane. Wallahi sun ɗauke mu dabbobi, mu ban san kuma su kansu su ta abu na rashin hikima, na rashin basira. Wa'anda kamar baka cewa ma sun je makaranta. Ba su da plan ko ɗaya ko ɗaya, irin tsarin nan na mulki ba su da shi, sai kawai suna abu off, ba su san abin da suke ba. Kullum haka muke fama da wannan shugabancin, ga ƙarya, ga yaudara, ga su azzalumai, ga su yaudara, ga su macuta, ga makarya, makaryata ne na ƙarshe kawai. Wallahi sai in ta mamaki irin kaga shugaba bai san abin da yake ba.
To hajiya, muna godiya, ba mu da lokaci isasshe.
amma yana yin abu off, bai san abin da yake ba.
Muna godiya.
Ya kamata a kawo wani tsari a Najeriya, idan baka san abin da kake yi ba ka daina shugabancin mutane. Da kuma da wai an yi magana akan gwamnatin tarayya ta ce kayan abinci sun sako, su suka sako mana, Allah shi ya sako mana da wannan kayan abinci.
Oh, ba gwamnatin tarayya ba.
Saboda ba su taimaka ma manoma da komai ba. Banda takin zamani da suka azabtar da mutane, ba a sayan takin zamani sai bala'in tsada. Arewa dai ake son a durƙusa
To Hajiya, muna godiya, ba mu da lokaci, muna godiya.
Allah kai mana magani duk wani azzalumi a ƙasar nan.
Amin, muna godiya.
Duk wani azzalumi Allah kai mana magani.
Muna godiya.
Huta lafiya.
To a huta lafiya.
Godiya.
Hajiya Salamatu daga jihar Katsina. To ga kuma wani mai kira na karke wanda daga shi za mu karkare. Da muke tare? Da muke tare? To bisa ga dukkanin alamu wannan ba ma jinsa. A yanzu kuma za mu koma ga shi bakonmu Comrade Abdulrashid Jibril. A Comrade, da na dawo gare ka, mai kira na farko Abubakar Hausa daga Kwantakoran jihar Neja, duka ya yaba da jawaban da ka yi, hasali ma ya ƙara haske akan abin da ya shafi harkan tsaro, har ke ba da misali akan cewar sun fito daga cikin yankin su ta Kwantagora a wani sashi wanda an ga jami'ai da shanu wajen fiye da 500, wanda kuma ba ji karin harbe-harbe da kuma wato su abubuwan san kuma za ka kara kai ba.
Eh, abin da zan kara a kai ai shine, ai ni abin da kullum nake kara faɗa shine, har yanzu wato tattare ma rubabbun shugabanni shi yake ba mu irin wannan matsalar. Saboda yanzu misali, idan kai misali da wasu ƙasashe, yanzu nan Nijar makwabciyarmu, wanda yake da matsayin gwamna, kurtun soja idan yana aiki a gurin, ko baka ce ya tsaya ba zai tsaya. Sai ya bashi hakkinsa na dalilin tsayuwar shi a wannan gurin. To amma yanzu munan ma'aikaci zai tare ka yana tambaya ka, kana zabure zabure, kana zabure zabure, kana nuna kai ka isa, kana nuna kai ka isa. To kenan kaga ashe barna ba za ta yi a gurin talaka ba wanda bai san komai ba, sai dai wanda isa ne, wanda kuma yake ganin yana da yadda zai in ya shiga za a fitar da shi. Saboda haka shi yasa ma'aikatanmu na tsaro, mu mun sani wallahi suna iya yin bakin ƙoƙarin su, amma saboda ba sa samun dama. Yanzu a ƙasar nan tamu gwamnoni nawa ne suka koka akan maganar sojoji da jami'an tsaro da suke cewa idan suka nemi su kawo musu tallafi sai su ce ba a ba su oda daga Abuja ba? Me ya kawo wannan? Ai ba dalili ba ne na a ce kai don kana kaza sai a ce sai kai ka ba da oda. Wanda suke layin, don me yasa aka fitar da layin jami'in tsaro daban, jami'in gwamnati daban, jami'in lafiya daban, jami'in kai ma yanzu naka layi daban?
Haka.
To shikenan, sai na hana ka aikinka, sai in baka bindiga, me zaka je kai da ita? Ai ba aikinka ba ne. To saboda haka ya kamata mu kishiyanci kanmu, mu da karan kankin kanmu ya kamata mu rinka kishiyantar kanmu, saboda kowanne ma'aikaci ka zama kana bashi haƙƙin shi. In dai ka bashi haƙƙinsa, to in Allah ya so ya yarda, ko da za a samu gurɓatattu za su zama kalilan. Kuma in dama ai abin da ake nema ke.
A ƙarshe, jam'iyyar ADC yanzu a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta aminta da ita cikin jerin wato jam'iyyun da za su iya wato fitar da 'yan a takarkaro. Ana kallon ita wannan jam'iyya kusan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, ai tsohon wato ɗan takarar shugaban ƙasa, sannan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, da su El Rufai su ne jigajigai a wannan jam'iyya, wanda wasu suna kallon cewar ai wannan jam'iyyar ma ban za ta kai, amma sai gashi yanzu hukumar zaɓe ta amince da su. Cikin minti 1 ko minti 2, kana kallon akwai wani tasiri da ita wannan jam'iyyar ta ADC za ta yi a game da zaɓen shekarar 2020?
Shakka babu.
Ai ko kana ganin yar aikin APC ne?
Ai wannan babu magana wani, in kana zargin kanka to kai ne ribabbe. Eh, in kana zargin wani zai yi kaza ko zai yi kaza, to taka zuciya ce ba ta da kyau. Amma ai kowa ya sani cewa Alhaji Atiku Abubakar ya kai shekara nawa yana tsayawa matsayin takara, yana faɗa da gwamnati. Don me? Don ya ga ya kwaci wato ainihin ragaman mulki a hannunsa. To yanzu saboda menene ya yi tsalle? Tunda a can ɗin da ya daɗin duk shekarun da ya yi a jam'iyyar PDP, in bai ga akwai laifi a gurin jam'iyyar ba, ai ba zai kauce mata ba. To amma ganin cewa tana da laifuffukan da gyaruwarsu sai illa masha Allahu, shikenan nan rigarsa ya ji kaikayi ya kwabe ta ya sa wata, ai ba wani abu ba ne.
To a ƙarshe cikin saƙon ɗaya, me kiran ga 'yan Najeriya?
To 'yan Najeriya, kullum ni ina haƙurƙurtar da al'ummar mu shine lallai haƙiƙa mu guje ma son zuciya, mu guje ma munanan ɗabi'u, sannan kuma mu tabbatar da kanmu a zaɓin shugabannin al'umma waɗanda suke managarta, waɗanda suke, ka daina tunanin kanka in za ka zaɓi managarcin shugaba, ka yi tunanin abin da zai haifar da abin da zai biyo baya, 'ya'yanka da jikokinka da sauran al'umma.
To Comrade, muna godiya, yadda ka zo lafiya Allah ya koma da kai gida lafiya.
Amin ya rabbil alamin.
Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shiri na sharhin dun wannan ranar na Juma'a. A madadin wato bakon namu wanda muka kasance tare da shi, Comrade Abdulrashid Jibril, dan siyasa, dan gwagwarmaya, sannan kuma shugaban al'umma, sai kuma abokiyar aiki wanda muka kasance tare ta a daidai wannan lokaci, Rashidat Muhammad, sai kuma hukumar gwamnati Kaftan TV kan ɗauki nan kamo wannan shiri tun daga nan Litinin zuwa ranar Juma'a. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Kullum shi cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya. Ma salam.